Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Arewa Package TV, tasha da take kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Fitacciyar jarumar Kannywood wato Hadiza Aliyu Gabon da aka fi sani da Hadiza Gabon ta fito ta caccaki wasu manyan jaruman Kannywood da suka haɗu da White Money, wanda ya lashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 90 da sauran wasu abubuwa a gasar BB Naija wato Big Brother Naija. Wannan mutum da asalin sunan shi shine Hazal Oyeze Ono, sannan ɗan asalin jihar Enugu ne amma mazaunin jihar Lagos inda yake gabatar da kasuwancinsa. Shi dai wannan shiri na Big Brother Naija ya fi karɓuwa ne a kudancin Najeriya, kasancewar a nan arewa mutane 'yan ƙalilin ne suka damu da shi duba da yanayin irin ɗabi'a da ake gwadawa a ciki wacce a nan arewa al'ada da addini ba su dace ba. Jaruma Hadiza Gabon ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram, hoton mai ɗauke da rubutun cewa ko a status ba su saka ku. Sannan ta ƙara saka wani hoto da ke ɗauke da rubutun ko reposting hoton ku ba sa yi, inda ta ƙara da cewa wannan ai shishigi ne. Cikin jaruman da aka gani sun yi hoto da bidiyo tare da White Money sun haɗa da jarumi Ali Nuhu, Adam Zango, Yakubu Muhammad, sai Darekto Abubakar Mai Shadda da sauransu. Jarumar dai bata ambaci sunaye ba, wanda hakan Bahaushe ke ce ma kalma mai harshen damu. Sauran jarumai irin su Umar M. Sharif, Fati Washa, Rukayya Dawayya, Sadiq Sani Sadiq da Aminu S. Bono sun tofa albarkacin bakinsu ta hanyar yi mata kwamen cikin yanayi na barkwanci. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.